Me za ka zo ɗan APC 2027, da me za ka campaign? Da maganan cewa daga 8,000 shinkafa ta kuma 110,000, za ka ce mu zo mu zaɓe ka? Nawa ne albashin ma'aikatan? In ta yi yawa fa, in ta yi yawa a jiha 80,000, 90,000. Kuɗin nasu bai samu shinkafa ba.
To amma a waje guda, ciyaman, ga gwamnatin ta yi wa mutane wato ƙarin albashi, sannan ga shinkafa tana kawo musu a sauƙi. Baka ganin kamar wannan wani abu ne da zai iya sawa mutane su ji daɗin haka kuma karsashinta ya dawo jikinsu?
A'a ba Alhaji. In gwamnati ta taimaki mutane, ta san hanyar da ta taimaki mutane. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Ibrahim Muhammad, aka fi sani da Sai Kure. Ni ne chairman na ƙaramar hukumar Tarauni na jihar Kano.
Shekaru 28 da kafa ƙaramar hukumar Tarauni. Ya ka kalle ta kuma ya ka same ta a halin yanzu?
Eh to, shekara 28 ko dai 30 dai. Ko 29 dai, 29 dai yanzu.
1996 Aka kafa ta.
Da shida ba? 28 ko tara?
28.
Eh to, 28 zai da kafa ƙaramar hukumar Tarauni an abubuwa da yawa. Gaban da muka sani ne tun da ake Tarauni har zuwa yau. Ba taɓa dai chairman ko in ce kamar Kabiru Sanda ba. Shi ma saboda lokacin gashin kansa yake ci. Wanda muke fama mu muke fatan mu ma yanzu mu ma wanda za su kawo mara mu cikin gashin kanmu. Za mu zo mu yi abin da za mu ɗaura da zai ninka nasa ma. Na shi a lokacin sa ba na jin ana yin tituna, shara ake yi a ɗan sa kwalta a zuba. Da ka ga mu yanzu mu ba za mu yi wani titina irin wannan ba. Za mu share, za mu sa kwaltan, za mu sa asphalt. Kuma za mu yi kwalbati, za mu sa street light. To kaga akwai bambanci. Wannan kuma a lokacin da ya yi wanda ka sani shine ba yawan da muke shi ne yanzu. Kusan akwai chapter a lokacin ba su fi guda 20 da wani abu, amma kaga sun kai 56 yanzu a nan lokacin. Kuma ita chapter tana kawo saboda yawan jama'a a wuri. Kamar yanzu sansani in ka je nan Hotoro, za ka ce akwai nan hayin dai. Mutane ne suka baro irin Yobe su Maiduguri wanda harkar Boko Haram ta koro su suka zo. Wajen yanzu a cike yake. Wannan mana muna ƙoƙarin ma za mu yi asibiti ma kwana a nan wajen. Yanzu za mu yi so da jama'a suna da yawa a nan wajen. To kaga akwai bambanci a lokacin sa. Yawan Tarauni a yawan yanzu akwai bambanci. Sannan kuma ita kanta tsadar rayuwar a lokacin sa da bambanci zuwa yanzu. Da ana zaman lafiya ba rigingimu irin haka na siyasa. Yanzu akwai rigingimu na zaman lafiyan da ake ma kansu na tsaro. Rigingimu na siyasa sun yi yawa ba kamar irin lokacin sa ba. Kuma su a lokacin su cewa aka yi a taru gaba ɗayan siyasa mu kori soja. Yanzu kuma mu taru ne 'yan siyasa mu kori azzalumai muke yanzu. Kaga akwai bambanci. Kuma mutane ya kamata su sani cewa shi azzalumin ɗan siyasa ya fi fa soja bala'i. Ya kamata mutane su san da haka. So shi soja yana da wasu abubuwa da yake magana dikirinsa. Eh, in yi dikiri dikiri yake ba tare da jama'a yake ba. Su ma zuwa za su yanke wanda za su yanke hukunci su. Amma shi kuma farar hula ba ma ƙyale ku za su yanke hukunci a kotu ba. Sai ma wani sometimes ana bin ma ku rayuwar taku ya za a yi ana kasara ku. Kamar na ga shi kamar shi jagoran mu shi shugaban Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ake ƙoƙari dole sai an nakasa shi, dole sai an yi sanya za a tarwatsa mai tafiyarsa. Duk wannan rigimar daga ana yi daga wannan su masu cewa Abba ya tsara ƙafarsa da wannan mutane sai cewa irin su kamar Rep Ali Madaki suke yi na maganar cewa su ɗauko wata jam'iyya NNPP mai kayan daɗi. Wannan a zalunce babu ita. Saboda mini convention aka yi duk muna wajen, su ma sun je wajen, su ma suna magana. Sai Kabiru Alhassan Rurum sun je wajen. Convention aka yi da INEC suna wajen da security kowa na wajen. Aka zo aka convention aka yi abin da ya dace a yi aka yi aka gama. Sannan kuma aka yi dole applying za ka yi. Za ka canza logo ko za ka canza kala ko za ka canza slogan ɗinka to INEC. Sai kuma wannan sai ya yi wajen wata wajen 2 zuwa 3 sun baka approval sannan za ka je. Mu wannan sun bamu duk muna takardu muna da komai sun bamu approval. So maganan wai wata jam'iyya NNPP mai kai alamun da babu ita wallahi. Don za ka gane su ma ana amfani da su ne sama. In ka duba za ka ga da yanzu ita Labour Party ta Peter Obi za ka sun ƙwace jam'iyyar hannunsa. Because in ka duba gwamnan Abia ma yanzu ɗan Labour Party ne. Amma da yake yana ɓangaren Peter Obi ina ƙwace jam'iyyar hannunsa, kaga sai ɗauko wata jam'iyya Zenith Party LP ya tsaye da 'yan takararsa na chairman kansiloli duk suka ci a Abia State. Amma shi gwamnan ɗin Labour Party ne. Amma so in ya tsaye su a Labour Party ba ticket, to ba shi ke da jam'iyyar ba. Ka gane? Suka zo PDP, suka shiga PDP yanzu suka tarwatsa ta, kullum PDP a cikin rigima take. Shi ma kanta cikin muka samu labari kwanan nan ma barin jam'iyyar zai za su sabon jam'iyya.
To amma honorable, baka ganin kamar irin yadda aka yi a wancan wajen hakan na iya faruwa a cikin jam'iyyar taku ta NNPP tun da ka zo da mu wajen?
Eh to, mu dai kamar da shi Madugu ya faɗa.
Ana yanke hukunci kala-kala a kotuna, amma muna so mu ga ita kotu shin za ta yanke hukunci akan ma ita kanta INEC babu ita ko wasu me take ba. Ba mu nake so mu sani kenan. Tunda ai ba zuwa muka yi muka canza logan ba, ba zuwa muka canza slogan ba, ba zuwa muka canza kala ba. Komai a dokance ba Electoral Act muka bi. Aka zo aka yi mini convention, aka yi komai ba. Wani live ne kowa ya gani. To wannan abin da muka yi, shin INEC za ta karanta mu ne? Ba ita bace INEC ɗin? Ka gane? To mu dai muna mun sa ido da muna kallo yanzu, wa just watching. Which is ba ma sa ran ma za su zo su ce ba wata NNPP mai wannan mai littafi da hula na karatu mai ja za su ce wannan kayan daɗi ne. Muna so mu ga me za su yanke. Amma zalunci kai ka sani, kamar da aka wa PDP ne aka wa Labour Party, ake so ita kanta NNPP a kasarata. Saboda yanzu ka ce mutum ya je ya ɗauko APC, me za ka zo dan APC 2027, da me za ka campaign? Da maganan cewa daga 8,000 shinkafa ta kuma 110,000, za ka ce mu zo mu zaɓe ka? Nawa ne albashin ma'aikatan? In ta yi yawa fa, in ta yi yawa a jiha 80,000, 90,000. Kuɗin nasu bai samu shinkafa ba.
To amma a waje guda, chairman, ga gwamnatin ta yi wa mutane wato ƙarin albashi, sannan ga shinkafa tana kawo musu a sauƙi. Baka ganin kamar wannan wani abu ne da zai iya sawa mutane su ji daɗin haka kuma karsashinta ya dawo jikinsu?
A'a ba Alhaji. In gwamnati ta taimaki mutane, ta san hanyar da ta taimaki mutane. Yanzu kai kayan da Allah, yanzu mu da muke arewa, yanzu mu ne muke ba da kuri'a kashi 70. Mun tuna shugaban ƙasa zai ci zaɓen sa. Total vote ɗin 70% arewa yake zuwa. Kuma arewa ma, arewa maso yamman nan tamu, mu jihohi guda bakwai nan, mu muke ba da kashi 35. Amma yau mu ne aka rufe mana bodojin mu gaba ɗaya. Ka ɗauka wannan duk wannan harkar da ake ta banditry nan, ta sace mutanen da ake ta, duk ba yana ta'amali da rufe boda ba ne ba. Ka rufe boda, ka ce mutum ya kawo shinkafa, ka harbe shi. Kan buɗe sai harbe ka. Amma mutum ya je ya kawo kayan daga Lagos, kayan ƙwaya na maye na waye, ya biya ya shigo da su. Kai nan buhu ka kawo shinkafa, wani ma kaiwa zai ci. Akwai mai mata da yawa, mai mata huɗu yara. In ya sayi buhu 10 ya ce mai kasuwa zai kai, sai a ce za a kama a ƙwace. Wannan abubuwan na zaluncin da ake a karfa boda jiya cikin abin da ya kawo mana wannan harkar ta insurgency wallahi. Kuma aka hana local government aiki. Ba kuma mutane ba su abin yi, sai zaman ba tunani ake za a samu wanda za a samu kobo, za a samu sisi a cikin wannan harkar. To yasa muke magana cewa mu mamaki muke muga 2027 muga mutum da haƙili da hankalinsa ya bi layi zai dangwala tsintsiya. Saboda magana Allah, in mutum ya haka mun ɗauka, to wannan ya kamata a dangana shi kai shi da wadau. Shi magana gaskiya.
Honorable, ƙaramar hukumar Tarauni ƙaramar hukuma ce da ta haɗa 'yan siyasa masu mabambanta ra'ayoyi da gida-gida. Ya ƙalubalen riƙe irin waɗannan mutane yake a ƙaramar hukumar Tarauni?
Ya to ai shi ko ba siyasa, mu'amala ce mutum ko waye, ai kamar da addini ya faɗa, mu'amala ce. Tun mutumin da kaga yana harkar siyasa ba da mu'amala, to kullum zaka samu yana cikin rigima yake. Kuma zaka ce mutum ne, saboda ina son gaya ma ita harkar siyasa yanzu haka in ka sa mu'amalan ma ya kamata akwai kana taɓa ko ina abin da ya dace, ko da mutum ba ɗan jam'iyya ni yanzu kamar na gaya ma ina da mutane da yawa a jam'iyyu kala kala a ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma yawa ita ƙaramar kasanta ita fa kowa ka zo na zo ne. Kowa dole ka taɓa yana lokacin man sama. Za ga wani ɗan municipal ne, wani ma ɗan ajin gini, wani ɗan ina ne, wani ɗan ina ne, amma dai haɗuwa aka yi kamar academy ne, ka zo na zo. To za ka ga su kansu jam'iyyun da suka zo, za ga kusan kowane headquarter na siyasa za ga sun sa Tarauni. Inda headquarter na siyasa da 'yan bambance bambance, musamman ma mutanen 'yan tsantsi sun kaka gida sosai a Tarauni. Sai za ga shi kansa injiniya Rabiu Kwankwaso ke shan wahala a Tarauni. Ko da 'yan tsantsi suka kaka gida. Amma da kaɗan kaɗan tun da ya zo ya ƙara dawa ya yake wannan abubuwan ke system ɗin da yake ta yi na irin jin kai da ake abubuwa, mutane sun fara ganewa wannan mutum ne shi. Ka gane? To mutane sun kasa ganewa ba maganar jam'iyya ba ce ba shi Rabiu Kwankwaso. Ko da suna tunanin cewa sun ƙwace jam'iyya. Kwankwasiya ce. Ita Kwankwasiya sai Allah. Wannan Kwankwasiya na yau ko injiniya da Rabiu Kwankwaso faɗuwa ya mutu, Kwankwasiya za a yi ta wallahi. Idan bambanci za a samu shine ni ma zan ce ni ma jagora na Tarauni. Wani ma ce jagora na municipal. Wani ce jagora ne a Nasarawa. Kowa da zama jagorarsa. Amma tana nan wallahi ba za ta ba. Saboda ta gino mutane. Ta gino mutane in terms of resources ɗin ta kashe akan gina yara, wasu an ba su jari, wasu kuma suka tafi ilimi. Yanzu ina son gaya ma in ka je university private da na gwamnati da na jiha a cikin jihohin nan guda 19, za ka tarar yaran sun fi 300 masu PhD. Kuma yaran nan 'yan shekara 35 ne, 30 zuwa 40. Wasu ma sun zama associate professors yanzu. To duk wannan mutane su ne. Duk wani in ka ce mai ga ₦1 ma ko ₦10 a lokacin ka mutunta, amma ka biya miliyan kuɗi na ƙara mai ilimi. To wannan mutane su ne yake ta grooming. Mutane kuma suna can suna ta yaƙin sa a karkar siyasa, ɗaukar siyasa yake. Shi abu biyu yake lokaci ɗaya.
Yana grooming yara masu ilimin, intellectuals daga nan gefen. Ina son gaya ma ni ina gaya wani yara mun dariya. Na ce ba INEC kuke ji da shi ba, su wa suke a nan, su wa president officer na INEC, ba duk su kuka kare universities ba? To za ku je ku kawo yaran Rabiu Musa Kwankwaso wata rana, duk su ne za su yi announcing result ɗin.
Sun mamaye.
Su mamaye wajen. Yana mun dariya. Kuma wallahi we are getting to that place. Wallahi we are getting to that place.
Honorable, ka yi maganar yadda kuke sa ran cin gashin kanku, musamman wajen samun kuɗaɗe. Ƙaramar hukumar Tarauni na daga cikin ƙananan hukumomi da ba sa iya biyan albashi lokacin da suke samun cin gashin kansu.
Gaskiya ne.
Ya ƙalubalen shi a wajen ka idan hakan ya
To ai shi ne gaya ma, kamar ni in ka biya ni yanzu da irin kamar Fage da irin kamar Ɗanbatta. Ai mu wani mun ka zo cewa za mu ci gashi kanmu, sai kamar ba ka ce mutane musamman mu ba taimakon su ba balla za mu yi ba. Saboda mun san cewa in ka ce za mu ci gashin kanmu, in kuɗi suka tashi zuwa, sai mun je mun nemo kuɗi a banki, mun yi borrowing, ko kuma sai government ta shiga ta ba mu wani abu, ko kuma inda ake haka a ɗaka ake biya a ɗebo da wasu local government, amma a ɗebo a Nasara, a ɗebo a Ungogo, a ɗebo a Kumbotso na surplus, sai a ɗan jijjifa mana. To amma mutane zai tunanin wancan system shine yanzu shi wannan borrowing ba za mu yi ba. Ka san me yasa ba borrowing ba za mu yi ba shi yanzu? Wanda wannan ranar da ake magana na kuɗi da ake cirewa surplus ɗin na wannan, na shi yanan na wannan yake suna na ranar man nan da ake magana na wanda yake Ba shi ba, wannan da aka yi kuɗin da aka ce na mai.
Onshore da offshore. To na subsidy.
Subsidy. To wannan subsidy da aka cire, za ga in da tana da bata miliyan 200, zai kuma 600 a yanzu. To da shi ake lissafi ko subsidy da ake lissafi yanzu tare za a bata wannan kuɗin. To da ka kan money za ka yi biyan albashin ka, za ka yi komai. Idan matsalar ka ce kana da minimum resources ne za ka yi su capital projects, shi ne kake da ɗan cika. Shi ma wani in ka bai dabara ne, kana da za ka inganta ajiyar ɗinka, ka consultant ɗinka tara ma kuɗi, sannan kuma za ka dinga saving kuɗin da yake zama in ya rage ka biya albashi, ka ja wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, in ka tara za ka wani project za mutane za su gani a ƙasa. Ya danganta tsarin ka, ya danganta wani gida ka fito, ya danganta me ma shi ka manifesto ɗin a jam'iyyar ka. Yasa na gaya duk mutum da yake harkar siyasa ɗin tsiya, in ka ce me manifesto ɗinsu akan mutane, ba su gaya ba. Ko shugaban ƙasan da ya zo Kano ma 2029 23 nan, da aka ce me zai wa mutanen Kano, ya ce mun zo mu yi rawa ne, ba ka yi faɗa ba, kowa ya yi we are here to dance. Bai san me zai mana ba. To mu masu irin wannan mun fi so in ka zo mun tambaye ka me, ko da Rabiu Kwankwaso ne ya zo Kano, za a tambaye shi me za ka wa mutanen Kano, me za ka wa mutanen Jigawa, me za ka yi kaza. To mu Kwankwasiya muna manifesto, which is na san ka sani, ilimi ne, ilimi ne, ilimi ne, ya harkar lafiya, duk su ne wannan manifesto ɗin. Yasa ga ita ko kan logo NNPP za ga littafi ne. Domin muna da wannan manifesto, kundi ne da mu daban. To da wuya ka samu jam'iyya take da irin wannan kundin nan namu with arrange organization, arrange mutane, association. Da giyama ana son giyama da Afirka, da Afirka fa da mata mahaukaci, ba zan ce duk duniya ba, da Afirka ba wata association da take da karkashi movement na mutane da suke da aƙida har yanzu da rage little, duk da cewa na aƙida ne kullum yana dropping ne with time of system na mutane, amma babu ya kamar Kwankwasiya.
Batun Abba tsaya da ƙafarka kamar ta zama muku ɗan zani a cikin rayuwarku ta siyasa.
To Ka ƙara jinta, ka ƙara ana yin ta yanzu. Wayansu ne suka shigo wanda su kazan mutum ne ka da mutane a gidansu shekara 20 suna da hada, su ka san ina nake yi, su ka san me ka shigo, an shigo da kai, sai kana zaka ce ai wannan wajen ƙofar nan gaba ɗaya ba ta yi ba, ƙofar da shekara wajen 20 muna shiganta, muna ana na shiga a fita, wundan nan a nan yake, kana zaka ce kai aje a gyara, a rufa nan, a toshe, a buɗe nan. Waye kai? Kai ba dan agola ne ba, shigowa kai. Saboda kuma abin da sa ka kai baka san ma zafin da aka sha.
Ba a ganin kamar ci gaban zamani ne?
Ba a ci gaban zamani a ciki. Ai akwai abin da al'adu na gargajiya, ko bature ka ji zaka tarar da gidajen dubu gari, gidaje sun kai 1,000, me yasa ba rushe shi ba? Mun kai turawa suna abin da muka yi, rushe gidan bana ya ce ya upstairs bana.
Menene laifin a ce mutum ya tsaya da kafarsa?
A goban laifi ne. Da me yasa ba su ce mai tsada kafarsa ba kafin zaɓen? Ai dai su gaya mai cewa ran da aka ce da zai shigo zaɓen ma zai ce malam ka fita da kafa ka, mu ne za mu tsara baka ticket din kai takara. Me yasa ba su gaya mai ba? Me ya ci zaɓen ya zama gwamna? Bai ce tsara kafarsa ba? Amma kamar da gwamna ya faɗa ne, ce sun raina shi, cin mutunci ne. Kuma ni ma gani ta cin mutuncin mu ne gaba ɗin mu, ba ma shi kaɗai gwamnan ba, har mu kanmu yan gwasa. Duk wanda ce wai mu tsara kafa, cin mutuncin yan gwasa ne gaba ɗaya. Wanda kuma suna gaya mai ne ka je ka bil cewa ne shi ne fa ba ma ga tsara kafa ta ko ka zo ka magan duje na biyu, wanda rayuwanka tun da ka zo ka gama aiki, ka fara zuwa a cikin rediyon nan, ka zo gidan rediyon nan, ka zo ka tarar mutum ina boss ɗinka ya ɗauke ka a matsayin rayuwanka fa, sai ku ga 36 tare da shi, har ya ɗauki ɗaya ya baka.
Yaran ma na gidansa su wai suka girma suka gane cewa kai ba dan gidan ba ne ba, sun ɗauka yayansu ne kai. Kuma shi tunda yake ka je ka tambaya bai da wani mai gida. Ni gwanda na da iyayen gida ma, samun take mai gida ne, ina da wasu iyayen gida ne, amma shi kace ba da mai gida. Shi tun daga aiki ya zo fara a ma'aikaci, mai gidansa mun kusa ne, har yau ba da wani mai gida. Don ya da kafarsa, waye mai gida zai kuma kana buƙatar siyasa wanda ke gogewa, wanda ya san abu kamun ka zo, wanda zai baka shawara. Mutumin nan ya gwamna nan shekara nawa, ya yi waye, ya yi waye, ya goge. Wannan harka ce ta ƙasa ake buga shi, ba maganan Kano ba ne. Kowa san ko saƙon Kano, magana ce ta ƙasa ake, kuma kowa yana respectin ɗinsa. Sai ga kwanan nan ma ga ɗaura wani ba, waye bai zo ba? Waye da bai zo ba? Ba waye zo mai, saboda mai gogagge ne shi, yana cikin manya elders ɗinmu na arewa 'yan siyasa a yanzu. Kuma ba wani maluki mutum ɗaya da yake jama'arsa. Kuma mun kwaso ba baka ko sisi, ni dai mun kwaso ne yake da rayuwa tun da nake da shi bai tace sai kura ga ₦10 ba. Kuma na mai bauta bayan da bai je ba a jiha kafin mun bishi ba da kuɗi na. Kuma irin irin muna da yawa, amma zai ma ɗaya zai saka ma, yanzu bai saka mun ba. So irin wannan ne su ba sa so, da haƙuri, da haƙuri da irin wannan mutum. Yanzu ka zo an ɗauki wata ƙaton gigimin kujera an baka, wai kuma an zo ta kujera ƙarami da yake ba a kowane gwamnati yana bauta shekara shekaru, kada ko shekara 5 fa sai ka ɗauki ƙaton kujera aka baka. Shi shekara 25 yana da wancan mutumin wani da ɗaukar kujerar kai taka ba ya bashi, kace wai dan me za ba shi, kai a baka ba wani. Haba Alhaji, mutanen suna son mu da arziki kuwa.
Daga ƙarshe, honorable, menene fatan ka ga jihar Kano da ƙaramar hukumar Tarauni?
To, fatan mu shine da jihar Kano ƙaramar hukumar Tarauni shine kamar wannan gida faɗa ɗazun ba, mutane a koma a ga Allah ya addu'a. Wannan masifu da masifun da muke ciki da wannan jam'iyyar ta samu da tsintsiyar nan, Ubangiji Allah kamar sauƙin ta, mu sami sauƙi. Allah ya kan mutane, Allah ya wayar da kansu. Na mutane ba haka sai ƙyale mutane ba kansu, Allah ya wayar da su, su gane cewa ita tundun sama in ta zo fa, in suka bari mutane suka karkar mulki ba, idan mace la ilaha, idan mace la wala wala quwwata, to wallahi abin ba zai kyau ba. Tunda wannan mutane kamar na faɗa ne, daga 7,000 mutumin bawan Allah Jonathan dan albarka aka ce kaza kaza ya kawo Boko Haram, muka haɗa gaba ɗayan mu duk mu muka ci kala da shi. To yau mun kawo namu, gashi ma cikin masifa. Yau 7,000 in ce 800 shinkafa ta zama 100,000 da kasa. Kuma kullum ana maganar cewa an buɗe boda, an kawo shinkafa 40,000, an yi wa an yi wa. Kwanan nan kaji mu ya kama wani ma, ya kama wani, ya kama so na kwanan nan nake gani ana nan a social media, so guda da shinkafa da kuce an kawo, wani ya zo sai ta gaba ɗaya, zai kuma ƙara packaging ɗinta, ya ƙara fito da ta da 120,000 ko 110,000. Alhaji, system is not working. In system ba su gyara system daga sama ba, ƙasa ma in yanzu haka za in suka aiko da 100,000 daga sama, kafin ta zo ta shiga local government, local ɗin ta kuma ₦10 fa Alhaji, dan an gyatse ta an cinye ta. Haka system yake tafiya, kashin dankali ake. Amma mu mutane kamar mu san mu mutanen mu na Kano da karamar hukumar gaba ɗaya taron mu wayayyu ne, muna tsincewa tsakuwa da aya, muna tsincewa. To muna so mutane su gane in an zo tun da sama su tsince. Kamar da kaji Galami ya faɗa, an ce ka faɗi me ya kamata a gyara, ce bare ba sa ta amsa ba, ni ma bare ba sa ta amsa ba. Amma duk mutumin da ya je 2027 aka ba shi taliya ko aka ba shi atamfa ko omo, ya je ƙara dangwala mutanen nan, to gaskiya ina ga mutane da wane.